Sallar daren yau, yau muna 3 ga watan Ramadan, 3 ga watan Ramadan. To ga sallar da ake yi in an jima da daddare kenan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sallah tana ɗauke da falaloli kuma tana ƙunshe da sha'ani na jalabi. Idan sunan da za a karanta ɗin bayan an idar, to suna ne na jalabi, yana daga cikin sunayen Allah na gaba-gaba a cikin Asma'ullahi Husna wanda ake jalabi da su. Sannan kuma yana da wani sirri laɗifi wanda zan faɗe shi insha Allahu, wanda in an kula da shi za a dinga ganin ijabarsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. A sallar yau an jima kenan da daddare, yau 3 ga watan Ramadan, sallah raka'a huɗu ce, raka'a huɗu sallama biyu, raka'a huɗu sallama biyu. Bayan Fatihatul Kitabi za a karanta ƙuliya ƙafa uku, ƙuliya ƙafa uku. Kowace raka'a bayan Fatiha ƙuliya ƙafa uku, kowace raka'a bayan Fatiha ƙuliya ƙafa uku. To haka za a yi raka'o'i guda hudun nan har a idar. Ita Suratul Kafirun jalabi ce. Idan kana zaune a ƙasashen kafirai kana yin aiki, ƙasashen da kafirai suka yi yawa, ko kuma a'a kana aiki a ma'aikatar da kafirai ne shugabanni, ko da a ƙasan ku kake ma, ko kana kasuwar da masu gidanka duk arna ne, to in kana so ka dinga samun alheri a gurinsu, ka samu karɓuwa, ka samu shiga sosai, su dinga maka alheri, ka zamo muhtarami, wato wanda ake bawa alfarma, ake respecting ɗin shi, to ka dinga lazumin kuliya ko da ƙafa 66 ne kullum. To za ka ga yadda za ka na dinga samun alfarma, za ka na dinga samun alkhairai, kuma ba za a dinga kyaranka ba, ba za a dinga wulaƙanta ka ba, albarkacin zancen Allah, albarkacin Alƙur'ani. To wannan gashi nan na ba da kyauta. Bayan an idar, to sai a karanta ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu ƙafa 100. Ya Wahabu suna ne na jalabi, yana daga cikin sunayen da suka yi fice wajen jalabi. Amma shi yana da wata ƙa'ida. Shi ya Wahabu ba a fara shi a iji, shi sai dai ka sa shi kullum kana yi. To shi ne in ba haka ba sun ce shi wato in ka fara shi ka daina, to ka haƙa rijiya, to ruwan zai iya ƙafewa. So sai kana masa, kana maimaitawa, to ruwan sai ya ta ƙaruwa, ma'ana sabon ka sai ya ta ƙaruwa, sai ya ta ƙaruwa. In kana aikinsa to kar ka ajiye, ka sa wani adadi da kullum za ka yi, to za ka ga fatahinsa insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.